Tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahaliccin kowa, mahaliccin komi, wanda ya sanya aljanna makoma ce da gida na dukkan mutumin da kiyaye dokokin Allah subhanahu wa ta'ala. Aljanna za ta zamanto mishi a matsayin masabki. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sanya samun sauƙaƙuwa da bayyana wasu ayyuka waɗanda bawa idan ya aikata su tukuicin shi zai kasance gidan aljanna ne. ‘Yan uwa musulmi, muna masu shaidawa lalle babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Sannan kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bawan Allah ne, manzon Allah ne mai kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da aminci na Ubangiji ya tabbata akan wannan annabi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da waɗanda suka biyo bayan shi da kyautatawa. ‘Yan uwa musulmi, mu zamanto masu jin tsoron Allah ta hanyar ɗaukan guziri saboda zuwa rana wadda take ta ƙarshe, wanda wannan guziri shine abin da zai zamanto maka dacewa da rahamar Allah subhanahu wa ta'ala. Mu sani cewa babu nagartaccen mutum sama da mutumin da ya zamanto yana ta ƙoƙari aikata ayyuka managarta a nan gidan duniya don ya samu abin da zai zamanto mishi tsira a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a gobe kiyama. Lalle dacewa ta tabbata ga dukkan mutumin da ya zamanto iya da guziri na tsoron Allah. Tsoron Allah shine mafi alherin guzirin da ɗan adam zai riƙe tare da shi ya zamanto ya samu nagartuwa a nan gidan duniya, sannan kuma da dacewa da rahamar Allah subhanahu wataala a gobe kiyama. Yan uwa musulmi, ya zo a cikin hadisi ingantacce, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa lalle tabbas ku sani cewa wurin inda zaka ajiye bulala ɗan kirho ɗan ƙararrami, a ce wannan wurin na gidan aljanna, manzala sallallahu alaihi yake cewa wannan wurin yahi alheri sama da duniya da abin da ke cikin ta gabaki ɗaya. Mawdi'u sautin, wurin ajje kirho kawai, a ce bulala wata tsumagiya el karama zaka ajje a cikin gidan aljanna, wannan inda aka ajje wannan bulalar yahi duniya da abin da ke cikin ta gabaki ɗaya. Da haka duniya ba komai bace ba, karta hana ka bauta wa Allah subhanahu wataala, karta hana ka dacewa da waccan babbar rahamar, wancan jin daɗi wanda yake na'imun ne muqim, jin daɗi ne wanda yake wanzazze wanda baya karewa. Bayan wannan hadisi, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙara ambata mana cewa lalle laisa min abdin, babu wani bawa guda ɗaya wanda zai haɗu da Allah subhanahu wata'ala amma da sharaɗin wannan bawan baya shirka ga Allah subhanahu wata'ala. Saboda shirka ita ce babbar matsala tare da ɗan adam a cikin duniya. Bakka da wani matsala sama da abin da ya sha shirka ga Allah subhanahu wata'ala, saboda shine abin da zai lalata ayyukanka gaba ɗaya, ya zama to duk abin da ka aikata to ya ruguje a wajen Allah, matuƙar ba tuba kai ba. In kuma aka yi rashin sa'a mutum ya mutu yana shirka, to tashi ta ƙare. Allah kare mu. Mazala ke cewa babu wani bawa da zai mutu baya shirka ga Allah subhanahu wata'ala, sannan kuma wanda mutumin bai taɓa wani jini na haram ba, baka garwaya ba, baka ɗoki, baka sha jinin wani ba, yani baka kashe wani ba. Mazalla ce duk mutumin da ya haɗu da Allah baya shirka, bai yi kisa ba, wannan mutumin illa dakhala aljanna, face mutumin nan sai ya shiga gidan aljanna daga kowace ƙofa daga cikin ƙofofin gidan aljanna ya ga dama, daga nan zai shiga gidan aljanna. Wannan hadisi yana mana nuni akan ana baka a matsayin kaban cewa ga irin abubuwan da in ka yi su to garanti kake da samun aljannar Allah subhanahu wataala. Allah datar da mu. Ya zo a cikin Musnad na al-Imam Ahmad, hadisin Ubada ibn Samit yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani bawa wanda baya shirka ga Allah subhanahu wataala, ya zama to shirka ga Allah baka ciki. Wanda wannan kuma shirka ga Allah iya daga cikin kalubalen da ke damu mutane musulmi da yawa a yau. Bal hasali wani zai yi shirkan da sunan ma abin da yake addinin ne. Allah kiyaye. Duk mutumin da baya shirka, sannan kuma ya zamanto mutumin nan yana tsayar da sallah, kana yin sallah yanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ita, ba kawai kaga ana yi ba. Ruku'i ya ake baka iya ba, baka iya sujada ba, baka san me ake faɗa ba, harakan da ya shahi nutsuwa a cikin sallah duka wannan kai ba da kai ba. To wannan matsala ce. Idan ka kiyaye shirka, ya zama to ka kiyaye sallah, kana yin ta yanda ya kamata, sannan kuma ka bayar da zakkar dukiyarka a lokacin da ya zama to dukiyar ta kai nisabi, ta kai inda za a iya ba da hudda mata zakka, kuma shekara ya kewayo a kanta, sawa'un ya zamanto dukiya ce, kuɗi ne, ko ya zamanto dabobi ne, ya zamanto wannan zakkar ka cire ta ka bayar da ita. Manzo yake cewa kuma wa sami'a wa ata'a, Ya zamanto duk umarnin da za a yi, za ka ba da kunnenka, za ka saurara, kuma za ka yi da'a, za ka yi biyayya. Babu zancen sami'ina wa asaina, mun ji mun ki, a sami'ina wa ata'ana, mun ji mun bi. Ya zamanto waɗannan ɗabi'u su ne halayenka, ba shirka, ga tsayar da sallah, ga bayar da zakka, sannan kuma ga da'a ga Allah da manzon shi. Manzon Allah yake cewa fa inna Allah ta'ala yudkhiluhu aljanna, wannan bawan Allah mai girma da buwaya zai sa wannan bawan gidan aljanna daga ƙofar da bawan ya ga dama. Sai manzon Allah ya ce walaha thamaniyatu abwab, aljanna tana da ƙohohi guda takwas, daga ƙofar da ya ga dama zai shiga gidan aljanna. Duka waɗannan ayyuka ne wanda in muka kiyaye su za mu dace da jin kai wanda yake baya yankewa. Manzala sallallahu alaihi ya ƙara ambatawa a cikin wani hadisi, ya ce duk mutumin da ya alwala, ya kyautata alwala, ka duba tawadda'a fa ahsana alwudu'a, yayi alwala kuma ya kyautata alwallar. Ya ake alwala? Kowa tambaye kanshi, a makaranta ka koye ta, a cikin littafin karatu ka koye ta, ko kuma haka kawai kai ma kake yi dai yanda al'umma suke, ko kuma kaga ana kuna makamancin wannan. Ahsanal wudu'a, ka kyautata alwallar irin wadda manzo Allah yake yi. Summa qala, bayan ka kammala wannan alwallar gabaki ɗaya, sai ka ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kace na shaida babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah shi kadai, sannan kuma ina mai shaidawa lalle annabi Muhammad bawan Allah ne, manzon Allah ne. Sai ka ce Allahumma ja'alni minat tawwabin, Allah ka sa ni daga cikin bayinka masu tuba, sannan waj'alni minal mutatahhirin, Allah ka sa ni daga cikin bayinka waɗanda suka tsarkaka. Tsarki kala biyu ne: tsarki na zuciya, ba shirka, babu saban Allah, babu bid'a. Sannan kuma akwai tsarki na gangan jiki. Waɗannan duka ya zama to kana roƙon Allah ya sanya ka daga cikin bayin da ba sa taɓa duk wani abin da yake najasa ne, kenan tsarkakuwa ne aikinka. Mazala ke cewa duk mutumin da ya wannan alwallan, ya kyautata, ya ƙare, ya faɗi wannan addu'ar, futihat lahu thamaniyatu abwab, za a buɗe maka ƙohohi guda takwas na aljanna, yadkhulu min ayyiha sha'a, daga inda kaga dama zaka shiga. Allah datar da mu. Haka manzon Allah ya ƙara ambatawa game da mata cewa dukkan matar da ta kiyaye waɗannan sharuɗa, ita ma wannan matar za a ba ta daman shiga gidan aljanna ta ƙoho da ta ga dama. Iza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta kiyaye salloli guda biyar, ya zamanto tana yin su babu wasa, babu jinkiri, sannan kuma wasamat shaharaha, ta azumci wata na Ramadana, kenan abin da Allah ya rubuta mata na farilla azumi ta yi, wa hassanat farjaha, ta kiyaye gabanta daga dukkan wani aiki da yake na fasikanci ne, sannan wa ata'at zawjaha, tama mijinta da'a da biyayya, me zai biyo baya? Qila laha, za a ce mata gobe kiyama, udkhulil janna, ya ke baiwar Allah, ki shiga gidan aljanna, min ayyi abwabil jannati shi'ti, daga ƙofar da kika ga dama. Wannan shi ma yana baka lamani da tabbacin cewa idan mace ta kiyaye wannan, to sakamakon ta gidan aljanna ne. Ɗan uwa musulmi, miye sababin ambata waɗannan abubuwa? Saboda ɗan adam ya sani cewa aljannatu aqrabu ilaihi min shibri na'alihi, ka sani aljanna tana kusa da kai sama da katanan takalminka. Duk abin da zaka aikata da ayyukan alherin nan, in akwai imani da Allah, ka biyo waɗannan abubuwan kai aikata su da yaƙini, wallahi sakamakon ka gidan aljanna ne. Allah datar da mu. Sannan daga cikin waɗannan ayyuka akwai karanta ayatul kursiyu bayan kowace sallah ta farilla. Sallah ta farilla, an ƙare azawar ka karanta ayatul kursiyu, an ƙare la'asar ka karanta, magariba ka karanta, isha'i ka karanta, asubahi ka karanta. In ka lazimci wannan a cikin rayuwanka, sakamakon ka gidan aljanna ne, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Manzon ke ce a cikin hadisin Abu Umama, duk mutumin da ya karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, wanda manzon ke tambayan Abul Munzir, yace ya Abul Munzir, atadari ayyi ayatin fi kitabillahi ma'aka azam? Ka san a cikin littafin Allah wace aya ta girma? Abul Munzir sai ya shiru, sai ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Sai manzon ya taba ƙirjin shi, yace liyahnikal ilm ya Aba Munzir, ilimin ka sai ya jagorance ka, sai ya maka amfani ya kai Abu Munzir. Wannan ayar ita ce ayar ta kowace aya girma a cikin Alkur'ani. Duk wanda ya lazimci karanta ta, manzon ke cewa lam yamna'uhu min dukhul jannati illa al-maut. Abu ɗaya zai hana ka shiga gidan aljanna shine mutuwa. Daga ran da ka mutu da aljanna ne kai, in ji annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Iya daga cikin waɗannan ayyuka waɗanda bawa in ya aikata su tukucin shi aljanna, manzon ke cewa lokacin da bawa ya roki Allah ya sa shi aljanna kuma Allah ya kare shi daga gidan wuta. Ya zaka ce? Manzon ke cewa duk mutumin da ya roki Allah cewa ya Ubangiji, Ka sani aljanna, ya Allah ka sani aljanna, ya Allah ka sani aljanna. Sai da ka maimaita ƙafa uku. Man sa'ala Allah aljannata thalatha marratin qalat aljanna, ita aljannar da kanta za ta yi magana ta cewa Allah, rabbi Allahumma adkhilhu aljanna, ya Allah ka sa shi gidan aljanna, ka datar da shi da samun shiga gidan aljanna. Ita aljanna za ta roƙi maka Allah akan Allah sa ka aljanna. Idan ka ce ya Allah ka sa ni aljanna, ya Allah ka sa ni aljanna, da zuciya halartacciya, ka yi ka maimaita, ka nanata, ka tisa, ya zama to maka ɗabi'a ma a cikin rayuwa, har kullum za ka faɗi duka wahala nawa gare shi, Allah ka sa ni aljanna, Allahumma adkhilni aljanna, Allah ka sanya ni gidan aljanna. Ka maimaita, ka maimaita su uku, aljanna za ta roƙi Allah akan Allah saka a cikinta. Haka kuma idan ka ce Allahumma ajirni minan nar, Allah ka tsiratar da ni daga gidan wuta, ka haɗi so ɗaya, ka sake maimaita, ka sake maimaita so uku, shi ma ita wutar da kanta za ta roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, Allah ka tsiratar da wannan bawan naka daga gidan wuta. Waɗannan duka sa daga cikin ayyuka na alheri wanda bawa in ya kula da su, tukuicin shi shine gidan aljanna. Shi yasa Allah ya ce ma yaf'alu Allahu bi azabikum in shakartum wa amantum. Me Allah zai azabtar da ku in kuka yi godiya, kuka yi imani, kuka bi dokokin Allah subhanahu wataala. Allah da tare da mu. Daga cikin waɗannan ayyuka akwai sayyidul istighfar, jagora ko kuma shugaba ta dukkan wani istighfari da za ka yi. Ita kuma ana karanta ta da sahi, kuma ana karantawa da marici. Manzala sallallahu alaihi yake cewa sayyidul istighfar, jagora ta dukkan wani istighfari shine Allahumma anta rabbi. Bawa ya sakankance tsakanin shi da ubangijin shi, ya halarto da zuciyar shi da hankalin shi gaba ɗaya a waje guda, ya ce ya Allah kai ne ubangijina, la ilaha illa anta, ba ni da wani abun bauta Allah in ba kai ba, khalaqtani, Allah kai ka halicce ni, wa ana abduka, ni bawanka ne, wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu, ya Ubangiji ina kan alƙawalinka na in bauta maka, ina nan akan wannan yarjejeniyar ta in bauta maka, mastata'tu, gwargwadon yanda zan iya Ubangiji ina yi, ina ba da ƙoƙari. A'udhu bika min sharri ma sana'tu, Allah ina nema ka kare ni daga sharrin duk abin da na zamanto ina aikata, na aikata, abin da na aikata, Allah ka kare ni daga sharrin wannan, kar wannan abin ya taba ni. Sannan abu'u laka bi ni'matika alayya, ya Ubangiji ina mai yarda, ina mai i'tirafi da irin ni'imomi da kai a kaina wanda ba sa lissahuwa. Ina mai yarda ya Ubangiji dukkan wata ni'ima tabbas Allah kai ne ka muni ita. Sannan kuma wa abu'u bi dhanbi, Allah ina mai yarda da cewa ni bawa ne mai zunubi, ina aikata ba daidai ba, ya Ubangiji ighfirli, Allah ka gafarta mini, fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta, saboda babu mai gafarta zunubai in ba kai ba. Idan ka karanta wannan, manzo sallallahu alaihi yake cewa da zuciya halartacciya, man qalaha minan nahari muqinan biha, ka hodi da sahe kana mai yarda da abin da ta kumsa, kana mai halarto da zuciyarka lokacin da ka karanta, sai Allah ya kadarta maka mutuwa a cikin wannan wunin. Manzo yake cewa wannan mutumin fa huwa min ahli janna, kana cikin 'yan aljanna. Idan marece ta yi, ka sake maimaita irin wannan addu'a, ya zamanto marece ta yi ko bayan la'asar ko bayan sallar magariba, ka sake maimaita Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani har zuwa ƙarshe. Manzo ke cewa kana mai imani da sakankancewa da yarda da abin da ta kumsa, sai Allah kadarta maka mutuwa a cikin wannan daren. Manzo ke cewa wannan mutumin fa huwa min ahli janna, kana cikin 'yan aljanna. Sannan irin addu'a da zaka karanta wannan abu ya tabbata a gare ka cikin dare, irin addu'ar lokacin da ka zo barci, ka ce Allahumma inni wajjahtu wajhi ilayka wa fawwadtu amri ilayka wa alja'tu zahri ilayka raghabatan wa rahbatan ilayka la malja'a wa la manja minka illa ilayka amantu bi kitabika allazi anzalta wa bi nabiyyika allazi arsalta. Ka ambaci wannan ka karanta, manzo ke cewa in mutun ya zamanta wannan shine bakin abin da ka faɗi, Allah ya rubuta maka mutuwa a cikin wannan kwanciya, kai ma dan aljanna ne. Yan uwa musulmi, irin waɗannan ayyuka suna da yawa. Bai kamata ba mutum musulmi ya zo gidan duniya duk irin wannan garaɓasar da Ubangiji subhanahu wata'ala ya sabkar a kan bayi, ya zamanto kuma ɗan adam ya zo ya rayu ya ƙare, kuma ya zamanto wuta ce makomar shi. Allah kare mu. Ka duba kaga hadisin da manzo ke cewa Allah yana da rahama guda 100. Duk wani abin da kaga ana yi na tausayi da jin kai da kaza da kaza a ban ƙasa, duka kaso ɗaya ne cikin ɗarin nan. Baje kolin wannan kashi 99 na rahamar Allah sai gobe kiyama.
Allah datar da mu da samun wannan rahma. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah, wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ighfir lana waghfir li abaina. Allahumma aslihna wa aslih dhurriyyatana. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aslih ulata umurina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Qumu ila salatikum yarhamukumullah.